Biyo bayan yawan cakuɗewa da rashin saka takunkumin rufe baki da hanci da al'umman jihar Kaduna ke yi a ranakun Laraba da Asabar da gwamnatin jihar Kaduna ta sassauta dokan hana zirga-zirga domin kowa ya fita ya siya kayan abincin da zai ci. To sai dai kuma hakan ya sa gwamnatin jihar Kaduna ta ƙirƙiri sababbin kasuwanni na wucin gadi a kowane unguwa domin daƙile yawan cunkoso da kuma sauƙaƙa ma al'umma kowa ya tsaya a unguwansa ya siya kayan abincin a unguwansa, inda aka mai da mafi yawa daga cikin makarantun firamare kasuwannin na wucin gadi. To mu shirin Gari Ya Waye mun samu kewayawa irin wa'annan kasuwannin, inda muka yi kicibis da wasu kasuwan al'umma sun zo, wasu kuma al'umman ba su zo ba. To amma mun ji ta bakin kaɗan daga cikin 'yan kasuwan da suka samu halarta, haka su ma kwastomomin da ke zuwa siyan kayan abinci mun ji ta bakin kaɗan daga cikinsu.
Sunana Nuruddin. Eh, doka ne ta zo mana gaskiya tun jiya. Ana ce da mu za a dawo nan, amma ba mu san me sakamakon hakan ba. Aka ce za a dawo, to kuma sai yau da safe ma ake faɗa mana cewar doka ne daga sama ta zo cewar za a dawo nan a ci gaba da kasuwa. To shine aka yi mana bayani da mu da 'yan uwanmu. To shine muka ba da haɗin kai, muka ba da goyon baya, muka ce za mu dawo kafin mu ji ya abin zai kasance. To gaskiya ina ga saƙon sanar da haka ɗin ne bai je masu ba, ko ya je fahimtar lamarin ne ba su yi ba, shine gaskiya ba mu sani ba.
Kana ganin saƙon ne bai je musu ba?
Eh to gaskiya ba dai garanta, amma ina tunanin ya je ɗin gaskiya, kawai dai biyayya ne game da hakan bai samu wannan ba.
Sunana Florence Jonathan.
To Florence, na ganki a kasuwa, me yake sayarwa ne?
Leda nake sayar da shi.
To gashi na ga kin zo wurin, yau shine zuwan ki na farko?
Eh, yau shine farkon zuwa, tun da muna cikin kasuwa can, muna wurin da safe aka ce doka ta ba da a dawo nan. To kuma ka san kasuwanci sabon ne. Tun da na je can ban ga kwastomomin ba, aka ce suna nan. Shine na ce to bari in biyo su. Shi yasa muka zo nan wurin.
To ya da kuka zo din, ya yanayin tsarin kasuwan yake?
Gaskiya ka san kasuwa sai da saɓani yake. Yanayin da yau ne farko rana, to tukuna dai sai godiya ga Allah. Tunda aka ce duk yanayin da ka samu kanka kamar Allah godiya. Haka muke yi.
Sunana Rabiu Adamu. Wannan makaranta Kagoro Primary School kenan, Sabon Garin Tudun Wada.
To wannan makarantar menene kai a wannan makarantar?
Wannan makaranta ne security ne a wannan makaranta. Eh to, ni dai wannan guri jami'an tsaro sun zo, yan man owa kamar mutum biyar, mun zauna da su har zuwa tsawon lokaci zuwa ƙarfe 2 ba su ga kowa ba, sannan suka tafi.
To me ya kawo al'umma ba su zo cin kasuwan nan ba?
Eh to, ka san mu yanayin mu 'yan Najeriya, wani zubin sai an bi da mu da wuta, wani zubin kuma ɗan adam za a gan shi ya fi abin da gwamnati take so.
Sunana Alhaji Umaru Muhammad. Alhamdulillah, abin da ya kawo ni cikin jama'a shine gwamnatin jihar Kaduna ta faɗi wani ɗan ƙanƙanin lokaci da mutane su yi ƙoƙari su je waɗansu makarantu da ake cin kasuwanni. Ni ma na samu labarin haka yasa na zagayo don na zo na yi cefane na gidana, sai na zo na tarar da kuma wurin gabaki ɗaya babu kowa, shine har na haɗu da ku kuke mini wannan tambaya.
Sunana Muhammad Mansur Aliyu. Hakika dai mun ji sanarwa daga shi mai girma gwamna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i akan cewa saboda wannan cuta da ake ciki mu taho kasuwanni a makarantu da ke kusa da mu saboda mu ɗan yi cefanen da za mu yi mu koma gida mu zauna saboda gudun yaɗuwar wannan cuta. To shine ni ma na zo na ɗan yi ɗan siyayyan da ya kamata na yi.
To ka yi siya?
Gaskiya dai gashi nan mun zo ba mu ga 'yan kasuwa ba, ba mu ga 'yan kasuwa sun fito ba. Muna dai nan dai muna ɗan jira mu gani.
Sunana Mustapha Ahmed. Na zo sayayya ne, nan yi cefane haka in kai ma iyalaina, amma abin ya bani mamaki. Na zo na ga ba kowa.
Kana nufin al'umma masu sayar da kayan ba su biyayya ga gwamnati ba ne, ko wani abu ne hana su zuwa?
Eh, abin da nake gani, ina ganin kaman sanarwa ɗin ne ba su samu ba, a sanar, gwamnati ba ta sanar da wuri ba, wa'yansu ba su ji sanarwan ba.
Izzatu.
To ya kike gani da kika shigo wannan kasuwan a karon farko?
Da na shigo, mun zo an ce mana za a fara sai da kayan miya a nan guraren. Shine muka shigo mu gani inda gaske ne ana saida. Shine muka shigo muka gani kuma da gaske ana siyarwa.
To kin siya?
Eh, yanzu zan siya.
Sunana Maryam. Eh, na zo siyan kayan miya ne.
To yaya kika ga yanayin tsarin kasuwan?
To gaskiya tsari ya yi. Na zo siyan kayan miya ne na abinci.
Sunana Hauwa Muhammad.
Eh, yau shine zuwa na farko da wuraren.
To me ya jawo hankalinki wurin zuwa sabuwar kasuwar nan?
To an ce can 'yan kasuwa wata su dawo nan wajajen. Shine muka ce to bari mu zo, an ce wai sai an sa abin hanci. Wai da za a shigo, wancan mutum wanda ya fara magana ya ce wai sai an sa, ce to sai an samu dai ba mu da shi, shin dai dokar bata fara ba, bari dai to mu zo dai mu zo mu dan siya, mun siya albasa, kayan ma dai ga sunan dai babu wasu kaya ma dai da yawa.
Alhaji Rabu Abdullahi shine sarkin Sabon Layi a Kurmin Mashi, kuma mun yi kicibis da shi a irin wannan kasuwan, inda ya mana ƙarin bayani game da dalilan yasa al'umma ba su samu zuwan ba.
Eh, gaskiya ne, ka san shi dan adam duk abin da aka ce farko ne, to sai ka same shi da ɗan rauni a kansa. Sa'annan kuma kamar yadda nake gaya maka da farko, mutane sun yi yunkurin fitowa kasuwar. Da yake mu daman nan tsarin bin doka namu da yake an ce kar a buɗe shaguna, sai dai masu sai da abinci ne, kayan miya, ɗan abin da ba a rasa ba suke fitowa. To su ɗin ne suka yi ƙoƙarin zuwa. To kuma a yadda aka wayi garin sai labari yake zo ma jama'a cewa ai akwai bakin dogo ma ana samun kayan miya, ana an buɗe wasu ɓangare na cikin kasuwa, shaguna. To wannan abun sai janye mutane, wanda yake da wuri ka zo zaka ga cewa lalle mutane sun shigo domin ba da goyon baya. To amma wannan abun sai janye mutane suka yi tafiya cikin gari, wanda yake kuma duk da haka waɗanda su ba za su ba kuɗi gare su za su je su siya da yawa ba a kasuwa, sun tsaya a nan domin samun abin da za su yi amfani da shi.
Shi ma Alhaji Ubala na Ado Faki, wanda shine sarkin fawa a kasuwan bacci, ya mana ƙarin bayani game da dalilan da yasa yake ganin wannan kasuwan ba za ta karɓa a hannun al'umma ba.
To, kamar yadda kai ka faɗa a nan, haka nake ji a rediyo. Saboda haka ni labarin kaɗin nan shine na biyu, don a rediyo ma na ji ne ƙarshen magana. Saboda haka ban san ina ne ba. Kuma in har da adalci da wani abu kamar shugabanni mu, kamar yadda muke mu shugabannin mutane ne, ya kamata a zo a same mu a ɗan gaya mana ko da ba mu isa ba. To amma ita gwamnati Allah ne ya fi ƙarfin ta, fi ƙarfin kowa. Saboda haka in an umarce mu koma can, dole mu biyayya mu koma, ba wani zai ba mu da ja. Saboda haka ita san abin da yake akwai, ita san abin zai je dawo. Saboda haka mu ba mu da wani ja a wajen mu. Mu da addu'an mu zaman lafiyan jihar Kaduna da ƙasa gaba ɗaya shine ci gaban mu.
Ita kuma Baba Zara'u, wacce aka fi sani da Baba, dattijiya ce 'yar shekara 80, inda ta shaida wa shirin Gari Ya Waye a wannan shekarun nata bata taɓa ganin annoba irin na coronavirus ba. Sannan ta yi kira ga al'umma da ya kamata a zamanto masu haƙuri a daidai lokacin da aka tsinci kai cikin wannan jarabta na cutar coronavirus.
Yanayin nan da muka shiga na wannan cuta, ni tun da ina yarinya na san ana zawo da amai, ana zazzaɓi, aka je daji aka ɗebo magani aka dafa aka sha, wani ma ba sai an kai ka asibiti ba, sai Allah ya baka lafiya. Ban taɓa ji irin abin da ko yaƙi ake yi bai kiɗa mamu kaman wannan ciwon da kuke faɗi ba. To rayuwar nan da ya canja, masu zuwa kasuwa ba daman aje kasuwa, ma'aikata ba daman aje aiki, saboda ana son a kare lafiyan ɗan adam. Mun ɗau haƙuri. Menene annabi ya gada? Haƙuri ya gada. Shi ya sa mu tunda al'umman annabi ne, dole mu haƙura, mai ta haƙuri, mu bi dokokin Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
To masu iya magana dai kan ce abu doka a zauna lafiya, da fatan Allah zai kawo ƙarshen wannan cuta na coronavirus. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye.